Shi yasa a ka'idar addu'a dama ana yi wa Allah yabo gabanin a roƙe shi. Ba za ka je kawai kai tsaye kana addu'a ka fara, "Ya Allah, ba ni kaza ba, Allah ba ni mota, Allah ba ni gida, Allah ba ni aure." Ba haka ake yi ba. Idan za ka yi roƙon Allah, sai ka fara da sharan fage. Na farko, ka duba irin addu'o'in da annaba suke: "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Ka ji magana, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Aka yabi Allah, aka kambama Allah, tukunna ya itirafi da cewa shi ya kasa, ya zalunci kansa. So ka'idan addu'a akwai matakai: yaba Allah, yi wa fiyayyen halitta salati, tabbatar da kaɗaituwar Allah, nuna cewa babu wanda ya isa yi sai Allah, kuma nuna cewa kai ba komai bane, in Allah bai baka baka da wata dabara, kuma baka neman a wurin kowa sai a wurinsa subhanahu wa ta'ala. Shine Almannan. Sannan ya badi as-samawati wal ardi, shi ya kirkiri halittar sammai da kasai. Kaga ai yabo ne wannan. Sammai bakwai Allah ya yi su, kasai guda bakwai duka Allah ya yi su, dan kasa ma bakwai ne. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna. Wa sura, ustaz? Suratul Talaq, haka ne. Ayar ƙarshe kenan. A to sai ka faɗi nan ba. A ɗari da? Eh? Ustaz, ayata nan kai ta nan ne. Shikenan, kun yi ijma'i, bari bar muku garin ta. Ya badi as-samawati wal ardi, ya wanda ya kirkiri halittar samai bakwai da kasai bakwai. Ya zal jalali wal ikram, ya zal jalali wal ikram. Me ma'anan ya zal jalali wal ikram? In an ce ya zal jalal, shine zu sulta wal azma. Allah shine ma'abocin mulki da girma, shine aljalal, iya da jalala. Akwai me? Akwai girma, akwai mulki. Wal ikram kuma iya nufin me? Al in'am wal ihsan. Allah ma'abocin ni'ima ne wa halittunsa da kuma kyautatawa gare su. Kaga ɓangaren farko iya bayanin ɓangaren girmansa da mulkinsa, ɓangare na biyu kuma ni'imarsa da kyautatawansa. Shi yasa an kace ya zal jalali wal ikram, ay ya sahibal azma was sulta wal in'am wal ihsan. Shine Allah subhanahu wa ta'ala, shine ya zal jalali wal ikram. Addu'a ce mai muhimmanci. Kuma ya hayyu ya qayyum, shine alhayyu kuma shine alqayyum. Wannan su ne asma'ullahi al'azam a magana mafi inganci, su ne sunayen Allah mafi girma. Alhayyu, rayayye, da a duniya a yanzu ko gyangyaɗi baya yi bare ya bacci. Sannan na biyu, rayuwarsa babu mutuwa a cikinta. Alƙayyum, tsayayye ne, baya neman taimakon kowa, mu muke neman taimako. Inda mai gini bai gina nan ba, ba za mu shiga masallacin nan ba. Shi Allah idan zai baya bukatan wai sai wani ya masa, ko me yake buƙata yana yi wa kansa. Yanzu wutan gidanka in ta lalace, in ba kira electrician ba, ka shiga wahala. Soakaway kadai sai ruwa ya ki tafiya, ya zo maka damuwa a banɗaki ta wari. In an barka da shi, duk kuɗinka ba za ka yi gyara ba, sai ka nemi plumber ka ce, "Zo ka taimake ni." Kana neman taimakon wani. Yanzu abu mafi sauƙi kawai, sauro sai ya shiga kunnenka ko wani ƙwaro ya shiga kunnenka, wala sai hana ka sakat. Kuda ko sauro idan ya shiga hanci, duk girman jikin kan nan, maybe ka kai kilogram 120, shi kuma bai kai koda rabin kilo. Ina aka taba sauro ya kai rabin kilo? Amma sai ya hana ka sakat a duniya. Sai ka ga an kinkime ka, an ji asibiti da kai, mai sauro ne a hanci. Ai kaga girma ya faɗi, girma ya faɗi. To shi Allah bai neman taimakon kowa, bai ganin likita, bai neman plumber, bai buƙatar abinci bare ya ci, shi yake ba da abincin. Bai buƙatar likita ya duba, shi yake halittar likitan kuma ya bashi ilimin likitancin. Bai buƙatar plumber, don shi halicci plumber ya bashi ilimin plumber. Duk abin da kake da shi a buƙata a duniya bai buƙata. Bai bukatan arziki ko kuɗi, don shi ya halicci mai kuɗin, mai arzikin kuma ya bashi. To me zai da shi? Shi bai buƙata. Shi yasa ya zama alqayyum, shi tsayayye ne. Kuma kulla yawmin huwa fi sha'an.
A kowane lokaci Allah yana cikin shugabanci ne. Babu lokacin da yake da deputy zai ce, "A'a, na ɗauki leave, bari mataimaki na ya taimake ni." Tun daga farkon duniya har ƙarshe, Allah Ta'ala bayi da hutun minti 1 ko sakan 1. Ko yaushe cikin aiki yake, ko baya bukatan ya huta, bai bukatan abinci, bai bukatan bacci. Subhanahu wa ta'ala shine alqayyum. To waɗannan su ne asma'ullahi al'azam da manzo Allah suke cin a cikin hadithin yayi bayani cewa waɗannan sunayen Allah Ta'ala masu girma, idan aka roƙe shi da shi, ya ji wani mutum na addu'a ya karanta su, ya ce idza du'iya bihi ajab, in aka roƙi Allah da su zai amsa. Wa idza su'ila, in an roƙo, a'ata, Allah zai bayar. In dai ka roƙe shi da wannan sunan, zai baka abin da ka roƙa. Sannan in ka kira shi, to zai amsa maka. Kana kira zai amsa maka. Shi sa addu'a mu riƙa cewa ya hayyu ya qayyum. Ranan Dr. Khalid Aliyu na tsokana na, sakataren Jama'atu Nasril Islam, ya ce daga yaji an ce amin ya hayyu ya qayyum sai ya tunani. Ya ce ka sunantar da wannan sunna ta bi bakin kowa yanzu a Najeriya, kowa zai ce ya hayyu ya qayyum. Na ce to na gode da wannan kyakkyawar sunna ɗin, ya hayyu ya qayyum. Ya tabbata ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Wannan addu'a ce mai matuƙar muhimmanci, ya hayyu ya qayyum. A waɗanne ayoyi ta zo a Qur'ani? Wurare guda uku ne. Na farko a Bakara. A Bakara wani aya? Na'am, 100 kuma? Na'am, ka gane wannan. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wala nawm. Gaga fassaran al-qayyum din kenan, al-hayyul qayyum. Ta biyu aya ta nawa? Aya ta biyu Ali Imran, alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alaykal kitaba bil haqq. Suratu Taha, wa anatil wujuh lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala zulma. Taha aya ta nawa? Allah ya muku albarka. So waɗannan su ne wurare uku da ƙur'ani ya kira alhayyul qayyum. Su ne sunayen Allah mafi girma. Duk sunayen Allah masu girma ne, amma waɗannan su ne mafi girma a cikin tafsiri mafi inganci daga sahabbai da tabi'ai. Mafi ingancin tafsiri su ne wannan sunayen alhayyu alqayyum. Inni as'aluka aljanna, ya Allah ni ina roƙonka aljanna. Wa a'udhu bika, ina neman tsarinka, minan nar, daga wuta. Allah ka kare ni daga wuta, ni da ku duka Allah Ta'ala ya kare mu daga wuta. Sai addu'a ta 65 ta ce ta ƙarshe a cikin addu'o'in da ake yi gabanin yin sallama a tahiya ta ƙarshe musamman. Na'am.
اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله.
اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله.
لا إله إلا أنت.
لا إله إلا أنت.
الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد.
الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد.
ولم يكن له كفوا أحد.
ولم يكن له كفوا أحد. Wannan hadisi shi ma riwaya ne na Imamu Abu Dawud da rahmatullahi alai, hadisi na 1493. Daga shi sai hadisi ɗaya sai wanda muka karanta yanzu a bayansa, riwaya kuma na Buraida bin al-Husayb radiyallahu an. Allahumma ya Allah, inni lalle ni, as'aluka ina roƙonka, bi anni da cewa lalle ni, ashhadu ina shaidawa, ba ina faɗa ba, shaidawa ya fi ƙarfi akan faɗa. Ina shaidawa annaka lalle kai, antallah kai ne Allah, kai Allah kai ne Allah, la ilaha illa ant, babu abun bauta da gaskiya sai kai. Ai innaka antallah, kaga annaka antallah, Kai ɗin kai ne Allah ɗin. Shi ne Allah, Allah ne. Ai Allah shi ne Allah. Allah ya ji kan Shata. A wata addu'a da yana cewa ya Allah, duk da dai akwai ɗan kuskure a ciki, amma dai a lafazin nake so a gane girman magana da ya Allah don Rasulallahi, don albarkan manzan Allah, kuma Allah don Allah Allah. To muhalli shahid na ƙarshen, ya Allah kuma Allah don Allah Allah. Ka ji maganar, ya Allah don Rasulallahi, don albarkan manzan Allah, kuma Allah don Allah Allah. To muhallu shahid ƙarshen ne, kuma Allah don Allah Allah ne. Ai wannan a nan maganar daidai ce, kuma Allah don Allah Allah ne. Wasu mawagan za ka ga ba su yi karatun addini ba, amma Allah yana ba su muwafaka, sai ga sun shiga wata ka'ida ta balaga a harshen Larabci ko wani ɓangaren ilmul badi ko ilmul ma'ani, kaga sun tsunduma sun yi, amma kuma ba su karanta ba, kawai muwafaka ce daga Allah. Kuma Allah don Allah Allah, ai maganar magana ce. Shine fa a nan kamar ka ce annaka antallah, kai Allah ɗin, kai ne Allah ɗin. La ilaha illa ant, babu abin bauta da gaskiya sai kai. Al-ahad, kai kadai ne. As-samad, wanda ake nufansa da buƙata. Allah ta'ala shi ake nufi da me? Da buƙata. Alladhi, wanda lam yalid, bai haifu ba, wa lam yulad, ba haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, babu wani wanda ya zama katanga ga Allah subhanahu wa ta'ala ko shamaki gare shi ko wanda yake neman izini a wurinsa idan zai abu. Duk abin da yake yi yana aikatawa ba tare da an bashi izini ba, subhanahu wa ta'ala. A nan za mu dakata, ina ga sai mu tashi akan al'azkar ba'da salam minas sala akan darasi na 11 idan Allah ya kai kwananmu. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Allah ta'ala ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Muna roƙon Allah ta'ala ya haɗa mu da alkhairin duniya da lahira, ya kare mu daga fitnar duniya da lahira. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.